Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum, ni ne Musayyib Dangol Idris naku da nake kawo muku daɗaɗɗen labarurruka masu faɗakantarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa, labarin Kannywood. Mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi.
A yau Asabar ne 16 ga watan 11, 2024, manya-manyan ƙasar nan suka halarci ɗaurin auren babban ɗan siyasan nan, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Ɗaurin auren wanda aka yi shi a fadan Sarkin Kano Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima shine waliyin ango, shi kuma mai masaukin baki Injiniya Abba Kabir Yusuf Gida-gida, gwamnan jihar Kano, shine waliyin amarya. Amaryar ita ce Aisha, 'yar gidan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma angonta Fahad, ɗan gidan babban ɗan kasuwan nan a Ɗahiru Mangal. Wannan ɗaurin aure ya samu halartar manya-manyan baƙi daga cikin gida Najeriya zuwa wajenta, domin kuwa jama'a ne zaka gansu a wurin ɗaurin auren iya ganinka, da wanda ka sani da wanda baka ma san su ba. Kaɗan daga cikin waɗanda aka gano fuskokinsu a wurin ɗaurin auren, daga ciki akwai tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da kuma tsohon mataimakinsa Alhaji Atiku Abubakar, har da gwamnan Maiduguri Baba Umara Zulum da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi. Akwai manya-manyan malamai na ƙasa kamar irin su Kabiru Gombe da sauransu waɗanda suka samu daman halartar wannan bikin, har da shugaban ƙasar Nijar da na Chadi da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso duk su samu halartar wannan biki. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Abdulsalam Abubakar ya taka muhimmiyar rawa a wannan bikin, har da shi ma Sheikh Kabiru Gombe ya yi faɗakarwa a wurin wannan bikin, ya ja hankalin ango da amarya da su yi zama na aure, domin shi zama na aure zama ne har abada. Wannan aure na Aisha 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Fahad angonta ɗan gidan Attahiru Mangal, ɗan babban ɗan kasuwa, ya tara manya-manyan attajirai da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan a gurin wannan ɗaurin auren. Sadaki da aka bayar a wannan aure na Aisha 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an ba da sadakin naira miliyan 1, an biya lakadan ba ajalan ba. Auren da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf shi ya bada auren, da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima shi ya karɓi auren. Wannan auren dai na Aisha 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Fahad ɗan gidan Attahiru Mangal ya yamutsa hazo, domin ana ta batu a ko'ina don ganin fiskokin manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyu daban-daban a wannan gurin ɗaurin auren. Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP, shi ma ya halarci wannan gurin ɗaurin auren. Da kuma Peter Obi, shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, shi ma ya halarci wannan gagarumin bikin. Da kuma gwamnan Maiduguri na yanzu a ƙarƙashin jam'iyyar APC Baba Umara Zulum, shi ma ya halarci wannan gagarumin bikin. Da kuma wasu manya-manyan 'yan siyasa waɗanda aka gano fuskokinsu a wurin ɗaurin auren daga jam'iyyu daban-daban, su ma duk sun halarci wannan ɗaurin auren, musamman ma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima da ake tunanin baya tare da tsagin Kwankwason, shi ma sai gashi ya halarci ɗaurin auren, kuma shi ne waliyi ma ga ango. Mai Martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna farin cikinsa ga wannan auren, sakamakon a fadarsa aka ɗaura wannan auren. Ganin fuskokin manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyu daban-daban da aka yi a gurin wannan ɗaurin auren ya janyo cece-kuce wa al'ummar ƙasa baki ɗaya. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa kan cewa an ga mabambantan fuska na manya-manyan 'yan siyasa a wurin ɗaurin auren, wanda ba jam'iyyarsu ɗaya da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ba. To, ko ma dai menene, wannan dai ɗaura auren 'yarsa ce, kuma shi aure dama yana haɗa fuskoki daban-daban.
Musamman ma shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon ɗan siyasa ne. Duk wa'innan fuskoki da aka gansu a wurin wannan ɗaurin auren dama mutanensa ne tun da waɗanda suka yi siyasa tare, wanda har yanzu suke gogawa a tare. Bambancin siyasa ba shi zai hana su mu'amala da juna ba ko da irin haka ta faru ba, saboda kowannensu irin haka tana faruwa da shi, kuma hakan ake haɗuwa a je a taya juna murna. Idan abun baƙin ciki ne ma ya kama haka da a je a taya juna jaje. Wannan ba shi ne farau a gurin manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan ba. Mu dai fatanmu Allah ya ba su zaman lafiya da kuma zuri'a ɗayyaba. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu, mu kuma da mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarurrukanmu na Kannywood da kuma labarurruka kamar haka. Kar ka manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode. Wassalam.